Dan dai miliyan 10 ai kai ki samu damuwa. Shi yasa na ba Amina fa. Na ce to ni da yanzu ina kan hanya zan yi tafiya sai Allah ya daɗe. Me ya kawo ka gidanmu? Daga ina?
Zuwa ne na fitace kawai da gidanmu.
Ka fatattake mu. Baka isa ba, get out, zo ka fita. Zo ka fita nace maka. Ka fatattake mu. Ba a yi ka get out.
Waye wancan?
Salwati.
Umma, me ke faruwa ne?
Fatalwa.
Umma, fatalwa yayi?
Eh, yanzu ma za ka taho da motar. Ai ba wani abu. Ka taho da ita kawai sai in baka naira miliyan 2 ɗin. Ba matsala, already akwai kuɗin a ƙasa. To sai ka zo. Na gode. Magana bizan nan ce. Nake ta ƙoƙari a kai wai a samu. Dan samu idan na shiga umara, na yi aikin umara nake son kuma na fara wani business na harkar gwalagwalai na shiga Dubai na yi.
Ai ko kin ga Umma, ni ma buri na kenan. Me zai hana ki bari mu tafi tare da ke? Kin ga dama ina da muradin shiga duniya domin neman ido na ya buɗe.
Allah sarki, duniya sabuwa. Ina ma mahaifinki yana da rai, da da shi aka ci wannan duniya. Amma yanzu Allah ya karɓi kayansa. Allah ya kafarta masa.
Amin Umma. Ai duniya tukuna ma. Domin yanzu ina nan ina shirye-shiryen da zan kwashe maƙudan kuɗin da suke danƙare a account ɗin Almustapha.
Ta yaya za a samu wannan hanya?
Ta hanyar wani saurayi na wanda yake aiki a bankin.
Idan ku haka ta samu, ki ce za mu warwasa.
Sosai ma kuwa.
A'a.
Wa ya ga Umma? Ki tako ana hajiya.
Ke dan Allah.
Kai da dama ma ki amsa.
Ka Allah ya kai mu wannan lokaci.
Amin.
Ta ita.
Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa mutuwa, rayuwa, oh, wayyo mutuwa. Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh, wayyo mutuwa. Ah, oh, ah, oh, wayyo mutuwa. Rayuwa.
Umma, me yasa kullum nake yawan ganin ki cikin wannan halin?
Tunani ne ya min yawa, Sadiq, game da duniya yadda ta juya mana baya.
Kada ki damu Umma. Na tabbata rayuwa za ta sake juyawa gare mu wacce ta fi ta farko.
Sadiq kenan.
Umma, ina abinci na? Dan yau da kyar na dawo daga makarantar nan saboda yunwa ta gama kama min ciki.
Sadiq, babu komai a gidan nan na abinci don ban dafa ba. Don ba mu da komai da za mu dafa a cikin gidan nan.
To bari na fita in samu wani abu ne ko da wanda za mu sa a cikinmu ne.
Dakata Sadiq. Ina so na yi wata 'yan magana da kai.
To wace irin magana kuma?
Sadiq, ina so na fara sana'a. Ka san dai zama haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Tunda kaga kai ma baka da komai, ɗan makaranta ne.
Umma, kamar wace irin sana'a kike so ki fara?
To, ina ganin dai ƙosan sayarwa zan fara yi.
Ko sai kuma za ki fara?
Me kosai?
Tun da zikin ce za a kawo kulli, gashi har yanzu kusan ƙarfe nawa. Wannan ai wulakanci ne, ƙarfe nawa na ba wa ƙanwata kuɗi ta kawo miki.
Dan Allah ka yi haƙuri, yanzu nan za ka ga an kawo, ba ka gana ma ɗora man a.
Wannan ai ba yi ba ne da Allah, in kin san cewa ba za ki yi ba ai ya kamata da kin faɗa min. Eh, wannan ai wulakanci ne, ni gaskiya ni ki bani kuɗi na kawai. Ki bani kuɗi na kawai. Wallahi sai kin bani, da Allah ki bani kuɗi. Kin ji? Duk abin da zai zama da wulakanci wallahi ba san shi nake. Kawai ni ki bani kuɗi na, babu wani ragowa da zan miki wallahi.
Kai, me ke faruwa?
Me ne kamar ya?
Me ke cewa?
A babu komai wallahi. Kawai hira miki.
Bar wajen.
Ni ai ban ce komai ba.
Ba wajen da Allah aka ce. Fita nan.
Rayuwa ko mutuwa.
Masu zuwa ciniki ba a masu.
To umma ya zai zo riƙa gaya miki magana akan wani kwasan da na nawa zai saya?
An kawo kullum?
Eh, gashi an kawo.
Rayuwa, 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 rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa.
Me ya same ka kake kuka?
Umma, yau shekara shekaru ina karatu. Iyaye na biya mun. Amma yau gashi 8,000 kaɗai za ta dakatar min da karatuna. Saboda yau saura kwana 2 a rufe mana registration. Kuma an rufe shi kenan. Karatun da na ya ɓaci.
Ina zuwa, bari in zo.
Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh, wayyo mutuwa.
Ungo. Ɗauki ka duba su.
Umma, ina ka samu wannan kuɗin? Kada fa ki je ki ciyo bashin mutane kuma ya zo ya kare shi ma a ƙara shiga wani masifar da.
Ba bashin mutane ba ne. Jarin ƙosan ne na ɗauko gaba ɗaya, ga su nan ka duba, na yi imanin waɗannan za su ishe ka je ka.
Jarin ƙosai? To mu ya zami kenan yanzu?
Ba komai, akwai Allah. Allah yana sane da mu. Ni na gaya ma kukan ne ba na so ko? To kake ka tayar min da hankali na? Ka kwasa ka duba ka je ka biya.
Hada ma da kai kuɗin?
Eh, hada da su.
Sai dai yajin fa ya kare wallahi.
Ba damuwa.
Akwai? Ana ta ya kare.
Rayuwa ko rayuwa, mutuwa ko rayuwa.
Wai na roba kuɗin naki ne?
Tana Ga tana.
Yau ban ganta ba.
Hajiya, ina roƙonki alfarma da ki yafe min domin na tabbata na miki kuskure ba ɗan kaɗan ba, Hajiya.
Haba Mansur, laifin me ka mun? Ai baka mun komai ba.
Haka ne, Hajiya. Hajiya, wanda ya mutu ya mutu. Wanda bai mutu ba kuma yana nan da ransa. Ba kuma za a taɓa zare masa ransa ba har sai lokacin da lokacinsa ya cika.
Me kake shirin ka gaya min?
Hajiya, ɗanki Almustapha kuma amini na yana nan da ransa, bai mutu ba.
Mutuwa da nake ma magana, ba wai ina nufin mutuwa da Allah subhanahu ta'ala yake saukar da mala'ika ya ɗauran ɗan adam. Mutuwa zan yi ta wucin gadi.
To wace irin mutuwa ce ta wucin gadi?
A matsayinka na likita, ina son aka na asibitinka ka kashe ni, kuma idan ka kashe ni, mutuwan nan ta tabbatar da cewar na mutu, wanda har iyalina da dukkanin mutane su gasgata cewa bana duniya.
Akwai hanyar da za mu bi a yi hakan. Akwai allura da zan yi maka wadda za ta sa ka yi bacci wadda duniya za ta fahimci cewa kamar ka mutu. Sai dai akwai hatsari babba a cikinta.
Babu matsala abokina. A matsayinka na likita, kai ka san me za ka yi.
Kar ki damu. Yanzu abin da nake so da ke shi da ki je ki kawo min duk takardunsa da yake treatment. Daga nan za mu ɗora insha Allah.
Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh, wayyo mutuwa. Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh, wayyo mutuwa. Ah, oh.
Tana ina?
Na tura ta gida akan ta je ta ɗauko min duk wasu takardu na jinyar da kake a baya.
Wani abu kashi. Duk kukan da take ba na gaskiya ba ne. Akwai manufa a cikin zuciyarta.
Yanzu kaga wannan allurar ita ce zan yi maka a yanzu. Za su ɗauke ka kimanin awanni 6 kana bacci. Kuma duk wani mahaluki zai ɗauka cewa mutuwa kai domin na shirya duk yadda zan shirya.
To yanzu za ka yi?
Eh, kwanta kafin ta ɗauka. Kar ta dawo ta same ka a tsaye.
Dr. Suleiman.
Dokta, yallaɓai, an ce kana nema na.
Abin da yasa na kirawo ka, ina son nemi wata alfarma ne a wurinka. Ban san ko za ka iya min ita ba.
Haba yallaɓai. Dukan mu ai a ƙarƙashin ka muke. Akwai wani abu da za ka nema a yi maka shi?
To ai ko a ƙarƙashi na kake, ai ofishinka ofishinka ne. Dole a nemi alfarma a gare ka.
Gaskiya ne.
Idan ba za ka ƙi ba, don Allah ina son gawar Almustapha abokina, ina son a musanya ta da wata gawar da babu ita, wadda aka nemi masu ita aka rasa. Karka damu, ba ina nufin za mu aikata wani abu ne wanda ya saba ka'ida ba. Wannan sirri ne zan sanar da kai, kuma na san ka mutum ne mai sirri. Almustapha bai mutu ba, yana nan da ransa. Wannan shine dalilin da yasa nake so mu musanya gawarsa da gawar da ba a samu mai ita ba.
Yallaɓai, na gode.
Ni ne da godiya, Doctor. Thank you very much. Sadiq, haƙuri za ka yi. Babu abin da ya dace a gare ka illa a yi ta masa addu'a. Allah ya gafarta masa kuma Allah ya kyautata bayansa.
Dama addu'a ce kaɗai ta kamace mu, domin addu'a kaɗai yake buƙata a yanzu.
A yanzu haka na sa an masa wanka kamar yadda addini ya tsara, kuma an sa shi a likafani. Zuwa za a yi kawai a binne shi a makabarta. Na sa an saka shi a cikin motar mu ta nan asibitin. Tuƙa kawai za a tafi.
To dakta, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode. Bari na je domin a kai shi da wuri.
Allah ya ba da haƙuri. Allah ya ji kansa. Hajiya, wannan shine abin da ya faru. Amma ki yafe min dan Allah.
Wannan irin labari ne? Me kama da almara kuke so ku gaya? Ko kuna nufin ku ce zuciyata ta buga saboda son ɗana da nake yi?
Hajiya, wannan ba almara ba ne. Ba kuma mafarki ba ne. Wallahi Almustapha yana nan da ransa kuma lafiyarsa ƙalau. Ki yafe mu, amma da yardar Allah, da yardar Allah zan gaggauta sada ku ku gana nan ba da daɗewa ba kuma a cikin gidana insha Allah.
Mun gode.
Sadiq.
Na umma.
Me yasa kuka fama min ciwon Almustapha da ya daɗe cikin zuciyata? Me yasa kuka ɓoye min labarin tatsuniyar da kuke shiryawa?
Umma, wannan ba tatsuniya ba ce. Kuma na san dakta ba zai taɓa faɗin abin da ba gaskiya ba ne.
A ina ka taɓa ganin mutum ya mutu ya dawo? A ina aka taɓa haka?
Rayuwa ko mutuwa, rayuwa, oh, wayyo mutuwa. Rayuwa ko mutuwa, rayuwa.
Sadiq.
Umma.
Ba fatalwa ba ne. Almustapha
Shi ne.
Bai mutu ba.
Sadiq, kakka kwanto. Ni ne, ba wani ba ne. Zauna.
Rayuwa, rayuwa, oh rayuwa, oh rayuwa,
Ki mun gafara Hajiya. Na san na jefa ki cikin damuwar da ba ta da misali. Amma ban aikata haka don mun ɓata miki rai ba. Sai dan na kuɓuta daga sharrin Zahra da mahaifiyarta. Ba ni son ki riƙe ni a cikin rayuwarki. Ina son ki yafe mu. Matuƙar ba ki yafe mu, rayuwata tana cikin haɗari.
Me yasa ka aikata wannan ɗanyen hukunci? Me yasa ka sanya zuciyarmu cikin ƙunci da ɓacin ran da ba shi da misaltuwa?
Amma ina roƙonki da ki yafe mu. Duk abin da na yi, na yi ne sakamakon wani abin da ya faru a lokacin da ciwo na ya tashi wata rana.
Wai yanzu me likitan ya ce ne game da rashin lafiyarsa?
Ai likitan ya ce sai ya yi baccin awa 6. Lokacin da ya masa alluran yake min bayani cewa ba zai farka ba sai bayan awa 6 zai tashi.
Yanzu ina Mustapha yake?
Yana ɗaki a kwance.
Ke Zara, wai a matsayin zaman auren da kuka yi da Almustapha, ke kun me kika tanada wanda zai zamanto kin ɗan riƙe shi a hannunki?
Akwai kuɗaɗen da na dinga ɗauka ba tare da ya sani ba. Aƙalla yanzu ba a ƙasar ba za su kai naira miliyan 1.5.
Me na sama ya ci? Ki buɗe ƙwaƙwalwarki. Yanda za ki koyi yanda za ki dabarar da za ki ɗiban mana manyan maƙudan kuɗin da za su yanke mana wannan baƙar igiyar talaucin da muke fama da shi.
To Umma, in har haka ne, me yasa ba za a yi masa mai ɗungurungun ba?
Kamar yaya?
Kin ga idan muka ɗauki filo muka danne shi, kin ga zai fi masa sauƙin mutuwa ba tare da ya sha wata wahala ba. Kuma hakan idan muka yi, ina ga mun taimake shi. Kin ga kenan ya samu sauƙin wannan ciwon ƙodan da yake fama da shi.
Idan ya mutu yanzu, ba ki da wani kaso a dukiyarsa. Illa sai an kasa shi takwas, an ɗauki tumunin takaba kaɗai shi za a baki. Ni kuma na raina.
Ina da wani shiri Umma, wanda za mu yi domin mu wawuri dukiyarsa kafin ya mutu. Yanda kin ga kenan idan ya mutu za mu mallaki fiye da rabin abin da ya bari.
Wannan tunani naki yayi kyau. Zan kawo miki sabon fulo mai faɗi wanda idan kika danne kansa ba damar yanda zai yi ishaƙi iska. Kin ga shi kenan, shi kansa ya huta da wannan azaba da yake fama da ita.
Na tabbata idan ne suka ci, Zahra da mahaifiyarta za su aikata mummunan nufin da suke ƙoƙarin su aikata a kaina. Haka ya bani dama na mallaka mata dukiyata kuma na mutuwa ƙarya domin tabbatarwa da duniya da ku kanku cewar Zahra da mahaifiyarta akwai wani ƙulle-ƙulle da suke yi a kaina. Sadiq, ka yi haƙuri, kana da haƙƙi a kaina. Ka yafe mu bisa saka ka da ni a cikin wani yanayi na damuwa.
Babu komai yaya. Mun yafe maka.
Allah ya yafe mana. Dakta, ina godiya bisa ƙoƙari da kai na taya ni cika burina. Ina godiya ƙwarai da gaske.
Ba komai Almustapha. Wannan ai yi wa kai ne. Kuma alhamdulillah ai gashi yanzu farin ciki ya dawo gare ku.
Amma ki haƙuri. Wannan ya sa na yi haka ne domin na nuna duniya cewa Zahra da mahaifiyarta ba wani abu suke nema a hannuna ba illa abin da na mallaka. Kuma gashi da idonki kin ga abin da ya faru. Ina san da duk halin da kuka faɗa na damuwa sakamakon wannan abu da ya faru. Amma wannan ya bani dama na je na zauna na yi treating cutar take damuna, wadda a yanzu ina ganin Allah da na samu sauƙi a game da wannan cuta.
Na yafe ma Almustapha, kuma na fahimci abin da ya sa ka aikata haka. Kuma na gode wa Allah Da ya damun da kai lafiya.
Alhamdulillah. Na gode Umma, Allah ya ƙara miki lafiya.
Amma Zara, yaushe za mu ɗauki kafa mu tafi ne? Airport fa ba nan bace. Kina ga har ƙarfe 9:30. Ke kuma baki shirya ba.
Ki kwantar da hankalinku Umma, za mu samu. Ina ga kafin mu wuce zan biya ta bankin da Mustapha yake ajiya. Domin ya yadda dukkan kuɗaɗen nan na mai da su zuwa account ɗina.
Ke. Zara, kina nufin naira miliyan 15 da ta gagare ni na kasa ganin ta ita ce yanzu Allah zai mallaka min ta zo hannuna?
Ƙwarai kuwa Umma. Saura cikin ƙanƙanin lokaci mu zama miliyoniyoyi.
Ai ko idan dai haka ne, na yi alkawari zan sai da gidan nan. Zan sai da duk filayen da muka mallaka, Zara. Saboda kin san ba za mu dinga cuɗanya da talakoki. Zan tafi Abuja, zan sai gida domin mu dinga daidai da daidai da ni attajira su attajirai. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Kin san zama da talakoki ba na ce masifa ba ne, amma akwai wahala. Eh, dan ka a juya mun zance. Arziki ya zo mana. A'a. Ke kinga tana ta kira na Hajiya. Eh, to ai ni ma ga nan zan fito yanzu. A iya abokan zan yi yanzu. Dan Allah ke jira na miliyan 10 ba wani abu. Dan dai miliyan 10 ai kai ki samu damuwa. Shi yasa na ba Amina fa. Na ce to ni da yanzu ina kan hanya zan yi tafiya sai Allah ya da. Me ya kaka gidanmu? Daga ina?
Zuwa ne na fitacce kawai da gidanmu.
Ka fatattake mu. Baka isa ba, get out, zo ka fita. Zo ka fita nace maka. Ka fatattake mu. Ba a yi ka get out.
Waye wancan?
Salwati.
Umma, me ke faruwa ne?
Fatalwa.
Umma, fatalwa yayi? Na shiga uku na.
Ba ki shiga uku ba, huɗu ma za ki shiga. Na yi haka ne domin in tabbatar da duniya da iyayena da 'yan uwana cewa ku ba mutanen kirki ba ne, kuma ba mutanen da ya kamata a haɗa zuriya da ku ba ne. To rayuwa ta kuke nema. Amma kin gan su ba? Ba mutanen kirki ba ne. Kuma ba fatalwa ba ce, raye ne.
Ki ba shi haƙuri.
A ƙarshe kin ga irin abin da suka shirya. Suna neman rayuwata domin su mallaki dukiyata.
Allah ya isa tsakanina da ke. Ashe dama saboda kina da wani mummunan manufa a zuciyarki, kika rinka min daɗin baki. Ki ga ƴarki ta auri ɗana ko? Asirinki ya to. Na gode Allah da bai cika miki burinki. Munafuka algunguma.
To dukiyata ta zama haramun a tare da ku. Saboda tun da kuka fara shirya wannan makircin naku, akan tafin hannuna kuke yawo. Ke kuma ku tattara kayan ki bar min gidana. Na sake ki sakin da ba za ki ƙara halatta a tare da ni ba.
Rayuwa ko mutuwa, rayuwa ko mutuwa.
Kuma ko tsinke kar ku taɓa min a gidana, saboda ina da rai ban mutu ba balle ku ci gado. Ke, ku ɗauko kayan ku mana.
Sharrin Iblis ne, ka yi haƙuri. Alfarma nake so kai min, gidan nan ya saba da ni.
In ban darajar shekarunki sai na kwaɗa miki mata.
Na shiga uku. Ka rufa min asiri don Allah.
Yanzu za ku fita ne ko kuma sai mun fitar da ku da ƙarfin tsiya ne?
Sadiq, kar ka taɓa su. Barin kirawo jami'an tsaro su fitar da su da kansu in ba su fita ba.
A'a, za mu fita. Umma.
Ina za mu je? Gida ya saba da mu. Ina za mu?
Wai za ki fita ne?
Bari in ɗauki makwabta na, dan Allah ka rufa min asiri. Ke kana da
Kada ki damu ma. Komai ya riga ya wuce kuma farin ciki ya dawo gare mu.